Sannan kuma yana kyautatawa babba. Ƙarami a rene shi, wanda ya girma kuma a kyautata mishi. Haka ake son shugaba adali. Hassan al-Basri ya ce wal imam al-adil ya amirul mu'minin, ya kai sarkin musulmi, shugaba adali kal qalbi bainal jawari, kaman zuciya ne a tsakanin gaɓoɓi. Yanda zuciya take ga jiki, haka shugaba yake ga talakawa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu. Yace ala wa hiya al qalb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka guda ɗaya tallin tal. Idan wannan tsokar ta yi kyau, jiki gaba ɗayan shi ya yi kyau. Idan wannan tsokar ta lalace, jiki gaba ɗayan shi ya lalace. Ala, manzo Allah ya ce wahiyal qalbu, ita ce zuciya. To shine Hassan al-Basri ya ce yadda zuciya take a jiki, haka shugaba yake ga talakawa. Idan shugaba ya gyaru, dole talakawa su gyaru. Idan shugaba ya zama ɓarawo, za a samu ɓarayi da yawa a talakawa. Idan shugaba ya zama ɗan giya, za a samu 'yan giya da yawa a talakawa. Idan shugaba ya zama ɗan caca, za a ga samu 'yan caca da yawa a talakawa. Saboda haka gyaruwan shugaba shine gyaruwan talakawa, lalacewan shugaba lalacewan talakawa ne, kamar zuciya yake ga sauran gaɓoɓi. Taslahul jawarihu bi salahiha, gaɓoɓi suna gyaruwa idan zuciya ta gyaru. Wa tafsudu bi fasadiha, gaɓoɓi suna lalacewa idan zuciya ta lalace. Saboda haka wajibi ne shugaba ya zama mai adalci. Shine ma Allah ya buga mana misali na wani shugaba mai adalci amma ya samu kuskure, shine Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa zakur abdana Dawud zil aid.
واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allahu akbar.
إذ عرض عليه بالعشي السافنات الجياد.
Sai ka koma inda yake. Wazkur abdana Dawud zil aidi innahu awwab wa hal ataka naba'ul khasm.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب.
To ya kaje ya yi haka ko bai ba? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wazkur abdana Dawud, wurin buga misali ambata musu bawan mu Annabi Dawud zal'aidi. Allah ya ce mai ƙarfin imani. Kaga ya samu declaration daga Allah kai tsaye. Zal'aidi, mai ƙarfin imani, innahu awwab, kuma shi mai mayar da al'amarin shi zuwa ga Allah ne. Kun ga ya sami ya da ciki da kwanciyar magirbi, ya ƙwace min tinkiya ɗaya, ya haɗa da nashi 99, nashi yanzu sun zama 100, ni ba da ko ɗaya. To kun san shi shugaba mai tausayi, in ya ji za a yi zalunci to mancewa da komai yake yi, ya ga sai ya yi maganin wannan zaluncin. Abinda Annabi Dawuda ya yi, ya ji bayanin mai ƙara, bai kamata ya gaskata ko ya ƙaryata ba, sai ya tambayi wanda ake ƙara. Amma Annabi Dawuda dan ya ga zalunci ƙarara, ko tambayan bai ba, sai ya ce
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
Na'am.
وإن كثيرا من الخلطاء ليبغى بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا.
Na'am.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
Wa zanna Dawud.
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa zanna Dawud, ko Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qala laqad zalamaka. Annabi Dawud yana jin wannan magana ce kai, wannan ya cuce ka. Bisu ali na ajatika ila ni aji, da ma ya tambayi wai ka bashi tinkiyar ka ɗaya, shi mai 99, ka bashi tinkiyar ka guda ɗaya ya haɗa da nashi dan nashi su zama 100. Tambayi roƙo cewa ba nin ma kawai ya cuce ka tun bai karɓan ba, cewa ba nin nan kawai. Ko kai ne don Allah ya kana da naira 99, wannan yana da naira 1, wai sai lallai ya baka naira ɗayan nan dan kai ka cika naira 100, shi kuma ya tashi a babun baɗinu, ya tashi a tantal batete. Wai ko kai ne ka san an yi zalunci.
Saboda haka sai ya ce ya cuce ka daga ma tambayan da ya yi bi su'ali na ajatika ila ni'aji. Annabi Dauda sai ya ci gaba da bayani, ya ce wa inna kasiran min al-khulada'i, da yawa daga cikin wanda ake haɗa kamfani da su, ana haɗin gwiwa, ka kawo na kawo, ko da tsakanin miji da mata ne, ai kamfani ne. La yabga ba'duhum ala ba'din, to sashi yana cutan sashi. In dai za a yi haɗin gwiwa don a gudanar da wani al'amari da za a ci riban abin, to sai wani ya cuci wani. Allah, annabi Dawud ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihati, wanda za a haɗa gwiwa da shi ko a bashi shugabanci ko a yi yarjejeniya da shi ya zama bai yi cuta ba, to sai waɗanda suka yi imani suna aiki na ƙwarai. Allah ya ce wa qalilan ma, annabi Dawud ya ce wa qalilun ma hum, kuma masu imani da aiki na ƙwarai ɗin nan kaɗan ne ƙwarai ake samu cikin mutane, sai waɗanda Allah ya zaɓa. Annabi Dauda bai tambayi mai ƙara shin haka ba ne har ya bai wanda ake ƙara laifi. Bai tambayi wanda ake ƙaran shin haka ne, ina shaida da sauransu. Domin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqdiya baina sunaini hatta tasma'a kalam al-akhar. Kada kai hukunci tsakanin mutum biyu sai ka ji maganan ɗayan. Duk yadda wannan ya kawo maganan ka ji zalunci ƙarara, ce to shikenan yanzu bari a nemo wanda kake ƙara, in yana wurin a tambaye shi. Yana gama wannan magana, ashe aka ce mala'iku ne Allah ya aiko su jarabi annabi Dauda. Yana faɗan wannan magana sai ya neme su ya rasa. Da ya neme su ya rasa, wa zanna Daudu annama fattannahu, sai annabi Dauda ya tabbata Allah ya jarabe shi ne. To amma da yake bayin Allah ne, in sun saba wa Allah suka gane nan take sai su koma ga Allah. Fasta gafara rabbahu, sai ya nemi gafarar ubangijin shi. Wa harra raki'an, ya faɗi yana mai sujada ga Allah, yana ce Allah ka yafe mun. Wa anab, sai ya sake kusanta zuwa ga Allah. Allah ka kusatar da mu zuwa gare ka. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari.
Amin.
Allah ka kare mu daga dukkan sharri.
Amin.
Wannan kai kawo da shugabanninmu suke wurin gudanar da wannan ƙungiya, Allah ka ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Amin.
Allah ka ƙara musu lafiya. Duk mai nufin tauhidi da sunna da sharri, Allah ka mayar mishi da makircin shi akan shi.
Amin. Amin.
In mai shiriwa ne, Allah ka shirye shi.
Amin.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
Allahu akbar. Barakallahu fi.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه.
واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, garin Nguru, jihar Yobe, tarayyar Najeriya, da sauran jama'a da suka zo daga wurare daban-daban cikin ƙasa da waje, muna gabatar da gaisuwa irin ta addinin Musulunci zuwa gare ku baki ɗaya, ma'ana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi mana baiwa da ni'ima ta haɗuwa a wannan wuri mai albarka, wanda aka sha karatuttuka masu tarin yawan gaske cikin daren jiya, wadda ina da yaƙini a cikin zuciyata, wadda nake fatan ganin cewa kowa yana da irin wannan yaƙini ɗin cewa addu'ar da aka yi a daren jiya ta rufe karatun nan, da a ce an yi wannan addu'a da nufin cewa an sallami kowa, da gari ya waye kowa ya tafi, wanda zai iya tafiya tun cikin dare ma ya san inda dare ya masa. To ba na jin cewa akwai wanda zai je ya yi hasara, domin iya karatuttukan da aka yi cikin daren jiya, wato Allah ya sa albarka ciki ƙwarai da gaske. Babu abin da za mu yi addu'a sai dai fatan Allah maɗaukin sarki ya samu daga cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wanda suke sauraron magana kyakkyawan sauraro sannan kuma su bi mafi kyawunta. A cikin karatun da shugaban majalisar malamai a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun ya gabatar, ya taɓo mana wani hadisi wanda yake wannan hadisi ya ƙunshi abubuwa masu tarin yawa. Wannan hadisi shine hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda Abu Huraira yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wasu mutane guda bakwai a wajen ahalus sunna wal jama'a. Wannan mutane sinfun ne laisu a faradan, ma'ana wato wasu nau'in mutane guda bakwai. Ma'ana duk mutumin da ya faɗo cikin ɗaya daga cikin waɗannan mutane, to komai yawansu dai irin masu wannan halayen guda bakwai, to za su kasance a cikin inuwar al'arshi, al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala, ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Kamar wato yadda Imam Bukhari ya rawaito a cikin hadisi na 651, hadisi na 1000 kuma har yau da 403, da hadisi na 6333. Imam Muslim ma ya rawaito wannan hadisin cikin hadisi na 2333, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa waɗannan mutane kamar haka. Farko yake cewa imamun adilun, wato shugaba adali. Duk shugaban da ya zama cewa shugaba ne adali, to zai shiga cikin wannan layin kamar yadda za mu ji bayani. Wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da kuma saurayi matashi wanda ya taso tun daga ƙuruciya a cikin wato bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda an sani cewa yawanci mutane sai girma ya zo ake watsar da wasu abubuwa a kama ibada. Shi sa za ka ji wani abu da shari'a ba ta so, wanda har yanzu su ba su gane ba, sai an zo an zauna hira ta yi daɗi, sai ka ji mutum yana cewa kai, ai da mun yi shegantaka, da in an ce za mu zama haka yanzu mu dawo mu zama mutanen kirki ma ba za a yadda ba. Wannan ba a so, ka daina faɗa, tunda lokacin ya riga ya wuce, ya wuce kawai.
Abin da za ka yanzu, ci gaba da istighfari, ka ci gaba da bautawa Allah subhanahu wataala, ka jira lokacin mutuwa, amma bar faɗa shegantakar da aka yi lokacin ƙuruciya. To shi sa akasari wato ana samun istiqama ne a daidaita, mutum ya tsaya kan shari'a daidai, yawanci lokacin da girma ya zo. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutanen da za su tashi a ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, akwai saurayin da ya taso a cikin wato bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wa rajulani tahabba fillahi istama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, sai mutum biyu waɗanda suka yi soyayya don Allah, ba abin da ya haɗa su sai addinin Allah, sai ƙaunar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A haka kuma suka rabu, ko halin wurin zama ya canza, wannan ya tafi wani gari, wannan kuma yana wani gari daban, ko kuma mutuwa ta zo ta raba. Idan suka rayu akan irin wannan, su ma za su tashi a cikin irin wannan matsayi. Bayan su kuma sai ya zama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ci gaba da cewa wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aina, sai mutumin da ya tuna Allah subhanahu wataala shi kadai, babu kowa kusa da shi, ya tuna Allah ya zubar da hawaye don jin tsoron tsayuwa a gaban Allah subhanahu wataala ranar tashin alkiyama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, sai kuma mutumin da zuciyarsa ko yaushe tunaninsa, hankalinsa yana kan masallaci, yaushe za a kira sallah ya tafi ne, ko ma ya tafi kafin a kira sallah don gudun kada ya makara. Irin wannan mutumin shi ma zai tashi a cikin wannan yanayi a ranar tashar kiyama cikin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Sannan sai ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, da mutumin da ya zama cewa yayi sadaka, ya ɓoye sadakar, yayi ta dama fi sabilillahi ba don a gani ba, kamar irin wasu mutane da Allah madaukin sarki ya bayyana mana cikin Alkur'ani da Allah yake cewa inna ma nut'imukum liwajhillahi.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Allah cewa inna ma nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne kawai domin wato neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma nufin ku gode mana ko ku yi mana wani sakamako akan abin da muka baku, sakamakon mu wajen Allah subhanahu wa ta'ala muke nema. To irin wannan mutumin da ya sadaka da hannunsa na dama har ma dai hagun ɗinsa bata san abin da ya bayar ba. Bayan wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah rabbal alamin, da mutumin da ya zama cewa wata mata ma'abociyar wato matsayi da kyau ta kira shi, amma ya ce ina jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki da sunayensa kyawawa da sufofinsa maɗaukaka ya sanya mu ga baki ɗaya a cikin waɗanda za su tashi a cikin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai wannan inuwa. Waɗannan wato kaga a cikinsu farko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imamun adilun, shugaba adali. Shugaba adali shine farko wanda yake wato duk mutumin da ya zama cewa ya yi adalci a cikin waɗanda yake jagoranta, ko shugaba ne na ƙasa, ko shugaba ne na local government, ko shugaba ne na jiha, ko shugaba ne na wata ma'aikata, ko shugaba ne na wata makaranta, ko shugaba ne na gida, ma'ana mai gida a cikin gidansa ma idan ya adalci, ya tsaye da adalci sifa irin ta shugaba wadda ya kamata ya tsaye a cikin gidansa, shi ma zai samu irin wannan kamar da malamai suka yi bayani akan wannan. Saboda haka hayata suka ce ko da ma wato malamin da yake ko examination officer wanda yake gyaran jarabawa ya zo ya ga jarabawa ta ɗalibai guda biyu alal aƙalli, wannan ya ci, wannan bai ci ba, ya baiwa wanda ya ci saboda ya ci, wanda bai ci ba kuma ya rubuta masa bai ci ba don kasancewa bai ci ba, ya yi adalci, shi ma wannan za a sa shi a cikin irin wannan kamar yadda wasu malaman suka yi bayani. Abin da ake buƙata dai ya zama adalci. Don haka ake cewa ya kamata mutum ya yi ƙoƙari aƙalla ya samu ko da sifa guda ɗaya, in ma bai samu biyu ko uku ko abin da ya wuce haka ba, daga cikin irin waɗannan sufofi ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Saboda hakan samu mutumin da ya tara sufofi da yawa irin waɗannan, kamar misali irin su a Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Umawi, wannan halifa an ce ya tara wasu da yawa daga cikin irin waɗannan sufofi ɗin. Musamman dai wato an kowa ya sani cewa ya shahara da adalci.
A lokacinsa an yi tsantsar adalci, an yi shari'a da Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan kuma wato wannan aka ce idan an ce da kai kuma Umar bin Abdulaziz ya kaɗai ta shi kaɗai wurin da babu wanda yake ganinsa ya yi kuka don jin tsoron Allah, kai kanka ba za ka yi mamaki ba. Hakanan kuma ya so waɗansu mutane, in an ce maka ya so wasu mutane saboda Allah, sun haɗu akan haka har suka rabu akan haka, shi ma ba za ka yi mamaki ba. Saboda haka kaga irin wannan shine ake so mutum akalla ya yi ƙoƙari irin wannan rana ta ranar tashin alƙiyama, ranar da za a zo, kamar yadda wato Al-Miqdad bin al-Aswad yake bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ranar tashin alkiyama rana za ta matso kusa da kan mutane hatta ma yakunu bainaha wa bainahum illa milun, wato sai ya zama babu komai tsakanin rana da tsakanin wato kan mutane illa mil ɗaya. Mil ɗayan nan Al-Miqdad bin al-Aswad yake cewa ban san ma wannan mil ɗin yake nufi ba, saboda a kalmar Larabci akan kira wato wannan tsinken da ake sa kwalli ma ana kiransa mil. Yace to ko wannan ɗin yake nufi ko kuma yana nufin mil ne wannan na kan hanya dai, ban san wanne ne ba. Amma dai kowanne ne an san cewa wannan ranar akwai babban bala'i ƙwarai da gaske. A ce rana za ta matso kan mutane mil ɗaya, wanda yanzu idan ka duba kilometers da suke tsakaninmu da rana ya tafi wajen wato kilomita miliyan 150, wajen wato sama da mile miliyan 90 da wani abu. To a ce za ta dawo mil ɗaya a wannan rana, sai kuma aka ce ga wasu sufofi, duk wanda ya sufanta da ɗaya daga cikin wannan sufofin, shi a wannan ranar duk wannan bala'in da ake yi Allah zai kaddara a sa shi a cikin wato inuwa. Ka san wannan ranar rana ce wadda wasu bayan Allah suke bayan cewa inna nakhafu min rabbina yawman.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
To wannan ranar kaji wato irin ta ya rana ce da babu sauƙi, rana ce da ya zama cewa wato sharrinta da yake ciki. Shi sa Imam al-Qahtani yake cewa yawmul qiyamati law alimta bi hawlihi la fararta min ahlin wa min awtani. Ranar tashi alkiyama da ka santa, ka san irin bala'in da yake cikinta, la fararta min ahlin, da ka gudu ka bar iyalinka, wa min awtani, da ka gudu ka bar ƙasar ka, ka hijira ka koma wata ƙasar dan ka samu damar sakewa ka bauta wa Allah shi kadai ba tare da abokin tarayya ba, domin ka tsira daga cikin wato irin wannan sharrin. Domin wannan ranar rana ce wadda Allah madaukin sarki yake bayani akan cewa ba mai sauƙi ba ce ga ainihin wato kafirai. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa a wannan rana Allah madaukin sarki zai sa wasu a cikin inuwa. Kuma kamar yadda aka sani Allah madaukin sarki zai sauko a wannan rana din, don yayi bayan cewa waja'a rabbuka.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
A ranar ne wato Allah Ubangiji subhanahu wataala zai sauko sauka irin wadda ta dace da shi. Lalle kar ka ce wa ja'a rabbuka, ka ce wa ja'at qudratu rabbika, kudurar ubangijin ka ce za ta zo. A kudurarsa za ta zo, tunda dama Allah ba zai zo babu iko ba, da ikonsa zai zo, amma shi din ne zai zo da kansa. Wannan irin zuwa ne kuma wannan shine abin da ba mu sani ba, amma dai mun tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala tunda ya faɗa mana cikin Alƙur'ani ya ce zai zo din, zai zo da mala'iku sahu sahu, kuma waji a yau idin.
وجيء يومئذ بجهنم.
A ranar waji a yau idin bi jahannam, za a zo kuma a wannan ranar da jahannama, kamar yadda aka faɗa mana cikin hadisi jiya mun ji, wato ranar za a zo da jahannama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mala'iku 70,000 suna riƙe da ita, wato tana da sarƙoƙi da aka ɗaure ta da ita wannan wutar dan gudun kada ta fada cikin al'umma ta far musu tun kafin wato a ba ta izini, tun kafin a gama hisabi a rere a tankaɗe a san suwaye za su tafi wuta, suwaye za su tafi aljanna. Amma ita tana yunkuri, tana ƙoƙarin kawai za ta je ta shiga cikin mutane da aljanu da sauran waɗanda suka saba Allah domin ta gama da su. A wannan lokacin mala'ikun da suke riƙe da ita, kamar yadda aka yi bayani, mala'iku domin sarƙoƙin nan 70,000 ne, kowace wato sarƙa kuma akwai mala'iku 70,000 suna riƙe da ita, amma tana fusgansu tana jan su. Kaga shine aka yi maganan wato kusan mala'iku a wanda suke riƙe da wutar jahannama sun kai biliyan 4 da miliyan 900, biliyan 4 da miliyan 900 suna riƙe da wuta, amma tana jan su tana fusgar su, saboda kawai tana so sai ta ji ta kamo masu laifi. To a wannan rana Ubangiji subhanahu wataala zai zo yana faɗa cewa wato ainihin a anal maliku, ni ne mai mulki, ni ne mai mulki.
A subhanahu wataala zai dinga faɗar wannan cewa ina masu mulki, aina mulukul ardi, ina masu mulki na duniya yau, ina suke? Thumma yu'idu subhanahu wataala, Ubangiji subhanahu wataala yayi ta maimaitawa, yayi ta maimaitawa, ina masu mulki? Ba wanda zai iya yin magana a wannan ranar, babu mai yin magana. Yace anal maliku aina mulukul ard. A wannan ranar wato shine sai da kansa Allah subhanahu wataala zai amsa wa kansa, limanul mulkul yau.
لمن الملك اليوم؟
Ga wa yake?
لله الواحد القهار.
Ka gani, Allah madaukin sarki ce limanil mulkul yau, mulki a yau na wane ne? Limanil mulkul yau, mulki a wannan rana din. Dama Allah ya gaya mana cewa shine maliki yawmiddin, mamallaki ranar sakamako. To saboda haka a wannan ranar zai ce, sai dai ya ba kansa amsa da kansa, ya ce lillahi alwahidul qahhar, mulki a yau na Allah ne subhanahu wataala, shi kadai, wanda yake kuma mai ikon tankwasawa akan bayinsa. Saboda haka wannan rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ne zai wannan kira din, kuma kowa zai ji wannan kira din, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin a cikin hadisi mai lamba 4694, Imam Muslim shi ma ya rawaito shi cikin hadisi na 6999. Saboda haka a wannan lokaci ne wato zai zama cewa idan Allah subhanahu wataala ya zo zai kira ya ce ainal mutahabbuna fi jalali, ina waɗanda suka yi soyayya saboda ni, ina waɗanda suka yi soyayya saboda ni, al-yawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli, yau ne zan sa su a cikin wato inuwa ta ranar da babu wata inuwa yau sai wannan inuwar tawa. Saboda haka Allah madaukin sarki zai kira su. Aka ce a wannan lokacin ina an kira su, fa yaqumuna, za su tashi, ya takhattawna nasa hatta yastazilluna bi zillil arshi, sai su kama tsatsallako mutane, suna tsatsallakowa har sai sun je wato sun tafi inuwa al'arshi, sannan su je su zauna. Wannan hadisi shi ma Imam Muslim ya rawaito cikin hadisi na 6500, Imam Ahmad ya rawaito cikin hadisi na 1080, haka kuma Imam Turmudi ya fitar da shi cikin hadisi na 2430, kamar yadda aka rawaito shi daga Mu'az bin Jabal. To don haka wato waɗannan mutum bakwai waɗanda Allah zai sa su a cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa, ka yi ƙoƙari ka kasance daga cikinsu. To amma abin da ake nufi da shugaba adali, wa shugaba adali kamar yadda bayani ya gabata shine wanda ya adalci cikin mabiyansa, mutumin da ya yi adalci a cikin mabiyansa, ya yi musu hukunci da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya hukunci da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wanda ya hukunci da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kaga wannan lokaci, ashe idan ana tambayar ka su wane ne wanda suke shugabanni adalai, na farko a sahun gaba wanda zaka fara kawa duk duniya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai waɗanda za su biyo baya irin halifofinsa waɗanda suke al-khulafa'ur rashidun, su ma suna cikin sahun gaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen adalci. Don haka wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya bayani, wata rana ƙarshe ƙarshen rayuwarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hau mumbari yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, man sababtuhu, duk wanda na zage shi, aw shatamtuhu, ko na gaya masa wata bakar magana dai, duk wanda au
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل.
Muhammad Sambo Rigachikun, bismillah.
Na ba da Nasiru, ba ni alaramma. Ka gudu ne? To ai ba ga alaramma, kai shugaba, ba ni alaramma. Ai.
Ce ka'ida ya zaka
Malam Mustapha Isa Jalingo, Alaramma Mustapha Isa Jalingo, bismillah. Ba cewa kuka kan mu tashi ba, to ka a tashi din sai garin ya waye. Kaga da kaga na tsufa, kana tsammanin bacci zan yi? A zo ai ta yi. Malam Mustapha Isa Jalingo, bismillah. Ga Dr. Jalo Jalingo a zaune, ga Sheikh Abdullahi Balalau a zaune, ga Dr. Aliyu Mustapha Gwani Maiduguri a zaune, ga Turnuku Khalid Usman Khalid Jos a zaune, ga
To Malam Kabiru, ah, to Malam, bismillah. Eh, zan bade shi karatu zai yi ma Abubakar Kiran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Kai, a takbir, a takbir! Mun je abun nan, wakilin shugaban malamai da ya kaddamar da ya ba da gudunmuwarsa 10,000. Na karɓo, kar ku ɗauka wai abun nan a kashadan ne, ba cakadan ba, kashadan.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأموالكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم.
Al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a nan cikin garin Guru da ke jihar Yobe a nan Najeriya, ina mana gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu shakka idan mai wa'azi ya hau kan wannan gurin, ko bai niyyar wa'azi ba, in ya ga ɗimbin jama'ar da suka taru, iyakar ganin ido na, to dole mutum ya karanto ko da aya ɗaya ne ya fassara. Amma ina yin addu'a ta musamman ga malaman da suka gabatar da wa'azi kafin in hawo nan, ina masu fatan Allah ya saka masu da alkhairi. Sai dai bari in yi takaitattun wasu bayanai. Ya ku al'ummar musulmi mutanen Najeriya, Najeriya nan asalinta ƙasa ce ta Shehu Usman ɗan Fodiyo, kuma Shehu Usman ɗan Fodiyo sai da ya jihadi na addinin musulunci ya tabbatar da sarakuna na addinin musulunci a wannan ƙasa, kuma ya ba su littafin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don su zama jagorori alƙalai. Bayan haka ya ba su tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan aiki da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi, da wannan ne aka kafa ƙasar Najeriya, wadda a da ana ce mata ƙasar Hausa, har kuma da aka ci gaba aka raɗa mata suna Najeriya. Bayan wucewar Shehu Usman ɗan Fodiyo aka samu jikokinsu su Ahmadu Bello Sardauna, kuma a nan ɓangarorin aka samu su Tafawa Ɓalewa, aka samu su Muhammadu Ribadu da sauran waɗanda suka mara masu baya, aka ci gaba da kafa daula ingantacciya wadda take ƙunshe da amana da gaskiya da cika alkawari. Idan muka hararo daga lokacin da aka baiwa Najeriya mulkin kai zuwa yanzu, ana ganin mu mutanen Najeriya mun kai shekara 50 da samun mulkin kai. To wannan mulkin kai da Turawa suka miƙa wa 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya suka ci gaba da jagoranci, to ya kamata mu tambayi kawunanmu, daga wannan lokacin zuwa yau wani irin ci gaba muka samu a addinance? Bayan wannan, a irin wancan lokacin su Sardauna ɗinnan sun yi fice wajen riƙon amana da gaskiya da cika alkawari da kuma jagorancin wannan ƙasa ta Najeriya akan ingantaccen tsari. To don Allah, don girman Allah, daga wancan lokaci zuwa yau wani irin ci gaba muka samu, kuma wani irin ci baya muka samu? Dangane da wannan, ya al'ummar musulmi mutanen Najeriya, addinin musulunci dai addini ne wanda yake kunshe da adalci. Nassin Alƙur'ani mai girma, Allah ya gaya mana cewa wa'adallahu allazina amanu minkum.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلكم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Al'ummar musulmi, Allah mai girma da ɗaukaka yana gaya mana cewa wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihati. Allah ya yi ma waɗanda suka yi imani daga cikinku alkawari, bayan sun yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to Allah ya yi masu alkawarin zai sake shugabantar da su a kan doron wannan ƙasa kamar yadda ya shugabantar da waɗanda suka wuce kafin mu a yau. Bayan ya shugabantar da musulmi sun zama shugabanni a doron ƙasa, kuma Allah ya canza tsoron da da suke ma waɗanda ba musulmi bai koma aminci, kuma Allah ya sake tabbatar masu da su yi addinin da ya amince masu su yi. Amma sai Allah ya kawo sharaɗi cewa abin da za su yi su samu irin wannan daula tabbatacciya, su koma ya abuduna ni la yushriku bi shai'a, su koma suna kaɗaita ni wajen ibada, ba sa haɗa ni da kowa. Allah ya ce wa man kafara ba'da zalika, wanda duk ya kafirce bayan irin wannan, fa ula'ika min alfasiqin humul fasiqun, wa'innan su ne fasikai, in ji Allah mai girma da ɗaukaka. Ya ku al'ummar musulmi, ya ku mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ku mutanen littafin Alƙur'ani mai girma, ya ku wa'inda suka samu tarbiyya ingantacciya daga shehun musulunci Shehu Usman Ɗan Fodiyo, ya ku wa'inda suka samu ingantacciyar tarbiyya ta Alƙur'ani da sunna daga marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ku wa'inda kuka samu ingantacciyar tarbiyya ta tace bid'a, a gefantar da bid'a gefe guda, a tabbatar da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun ji irin kiran da Allah ya mana, mun ji irin kiran da Alƙur'ani mai girma ya mana. Sauran dabara kuma ya rage gare mu. Al'ummar Najeriya, mu al'ummar musulmi, babu shakka mu muke da yawa a ƙasar nan, amma za mu iya tabbatar da yawanmu ne idan muka bi ƙa'ida. A yanzu Najeriya tana cikin shirye-shiryen zaɓuɓɓukan da ke gabanta. Akwai zaɓuɓɓuka da za a yi a ƙasar nan baki ɗaya, amma matakin farko da zaɓen nan zai yi kyau shine kowane musulmi da ke ƙasar nan ya daure ya ji tsoron Allah, ya fita ya je ya sabunta rajistarsa. Matakin farko da muke kira zuwa ga al'ummar musulmin ƙasar nan baki ɗaya, mu al'ummar musulmi, don Allah, don Allah, don Allah, don san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi haƙuri mu fita mu je mu sabunta katin rajista na ɗan ƙasa da ake yi, wato ina nufin katin jefa ƙuri'a. Wannan kati naka ya yi kama da takobin da ake fita da ita fagen fama a wajen yaƙi. Idan ya zama an fita wajen yaƙi ba ka da takobi, da me za ka yi sara, da me za ka kai hari?
Da me za ka yi jafi? Ba ka da komai, sai dai ka zama ɗan kallo. Kuma in ba a je an sabunta rajistan nan ba, to yawan da ake cewa an fi mu zai tabbata. Saboda haka muke kiran al'ummar musulmin Najeriya, lallai ne mu fita mu je mu sabunta rajistan mu. Wannan yana da matuƙar mahimmanci a halin da muke ciki yanzu a ƙasar nan. Sauran abubuwan da kila kuke zaton zan ci gaba da faɗi, ba zan faɗi ba don wasu dalilai. Sauran wasu abubuwa da ake zaton zan faɗi, ba zan faɗi ba don wasu dalilai. Menene hujjata? Domin idan yanzu na waiwayi alaramma a ɓangarorin Alƙur'ani mai girma, in ya fara kawo ayoyi inda Allah ya nuna mana ƙiyayya da gaba da ake mana mu al'ummar musulmi, ayoyin ba su da iyaka, amma ba za mu taɓa ji an bayyanar da ƙiyayyan nan a baki ko a bayyana ba. To mu in mun zo muna faɗi, sai a yi amfani da wannan makamin a ci gaba da yin wasu abubuwa, mu kuma mu zo mu faɗi a yi takabbarori, ƙarshe mu ƙi yin komai. Saboda haka, don Allah, don Allah, don Allah, muna kira ga al'ummar musulmi a fita a sabunta rajista. Abu na biyu, muna kira ga al'ummar musulmi su haɗa kai. Muna kira ga al'ummar musulmi su haɗa kai. Muna kira ga al'ummar musulmi su haɗa kai. Haɗin kan nan ba irin haɗin kan 'yan dambe ba. Haɗin kan 'yan dambe, abokai a gida, abokan faɗa a fagen fama. Mu yi ƙoƙari don Allah, don girman Allah, mu haɗa kai. Idan mun rarraba kawunanmu, ba za mu ci nasara ba, amma in mun yadda mun haɗa kai, mun ɗinke guri guda, to muna da nasarori. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, su waɗanda ke kafirai, ba'aduhum awliya'u ba'adin.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Ya ku al'ummar musulmi, ga wata ƙwaƙƙwarar aya ƙwaya ɗaya tallin tal a cikin Alƙur'ani inda Allah ya sunnanta maku ku koyi da kafirai. Wani zai ce, "Inna lillahi wa inna," kaji malam yayi wani kuskure. Allah ne yake faɗi mana cewa su waɗanda yake kafirai, ba'aduhum awliya'u ba'adin, shashin su masoya sashi ne. Kuma musulmi, in ba ku ɗauki irin wannan soyayyar a tsakaninku ba, to za a samu fitina a kan ƙasa da ɓarna wadda take mai girma, in ji Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan yake sunanta mana cewa wajibi ne mu al'ummar musulmi mu yadda, mu amince, mu haɗa kai guri guda. In mun haɗa kai, to za mu sha mamaki, ma'ana za mu ji daɗi kuma za mu ga alkhairin haɗuwar. Amma in mun rarraba kawunanmu, to za mu ga illar rarrabuwar kawunan. Saboda haka, ya ku al'ummar musulmi, ya kamata, ya zama wajibi mu haɗa kai. Babban abin da zai baka takaici yanzu a nan cikin garin, bari in yi misali da nan inda muke, sai ka iske kan wata kujera guda ɗaya ta kansila kaɗai Sai ka iske musulmi guda 10 kowa ya ɗauko 'yan tauri, ana sarar juna tsakanin 'yan uwa musulmi masu faɗin la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Kuma wai kan wannan kujera ta kansila, da dattijan gari da shugabannin fati da ainihin shugabanni gaba ɗaya, wai ba su isa su kirawo wa'innan matasa kansiloli ba su ce kaiwa ne ya haƙuri ka janye, barwa ne kai nan gaba kuma insha Allahu inda rayuwa ka tsaya a goya maka baya. Wai ba za a yi wannan ba. Ko ciyamomi na local government a fati ɗaya mutum 10 su fito suna neman kujera ɗaya, da shugabannin fatin da mutanen gari da dattijan gari da tsofaffin ma'aikatan gwamnati waɗanda suka taɓa riƙe mukamin, wai ba su isa su kirawo ciyamomin nan ba su ce kai wane ya haƙuri, barmawa ne nan gaba kai kuma mun duba wani abu da ya dace da matsayinka a yi maka. Ana yin wannan, wa'innan dattijai da suka yi haka sai a koma gefe ana aibanta su, ana zagin su, ai wane suke goyon baya. Haka abin da ya shafi kujerar gwamna, haka wajen sanatoci, haka House of Rep, haka jiha. An wayi gari wai mu yau a arewacin ƙasar nan wai ba dattijai. A jihar Yobe yau wai ba za a saurari wasu dattijai ba su faɗi wata magana ƙwaya ɗaya a masu biyayya, ko a Jigawa ko a wata jiha cikin jihohin arewan nan. Alhali kira ne daga Allah mai girma da ɗaukaka, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli.
أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Mutanen Yobe, karanta masu wannan ayar.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Karanta ma mutanen Jigawa ita.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Karanta ma mutanen Bauchi ita.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Karanta ma mutanen Borno wannan ayar.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Karanta ma mutanen Adamawa ita.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Karanta ma mutanen Taraba wannan ayar.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Karanta ma mutanen jihar Kaduna ita.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ƙara karanta ma mutanen jihar Kaduna ayan nan.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Mutanen Kano.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Mutanen Najeriya baki ɗaya.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wa man lam yujib la wa man la
لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Al'ummar musulmi, wa man la yujib da'i Allah, wanda duk ba zai ansa kiran Allah mai girma da ɗaukaka ba, to ba zai fa iya buwayar Allah ba a nan ƙasa. Kuma ba yi da wani majibinci ko mataimaki in ba Allah ba. Na'am. Bayan wannan, ula'ika, kaga irin wa'innan mutanen wa'inda ba su ansa kiran Allah, ba su ansa kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ula'ika fi dalalin mubin, wa'innan suna cikin wani irin ɓata wanda yake bayyananne. Allah sarki, musulmin Najeriya abin tausayi, musulmin Najeriya abin tausayi. Wai ranar zaɓe in aka zo za a yi zaɓe, sai ka ga wani talaka a gindin wata itaciya ya karyo ganye ya sa mahular shi. Eh, wai shi na kuɗi ne. Da an ce ba za ka zo ka jefa wa ƙuri'a ba, sai ce a ai mu a miƙo mu jefa. A ba shi 500 ko 1000, ya shekara 8 yana wahala, ya shekara 8 yana wahala. Kuma matuƙar musulmi ba su daina siyasar kuɗi a Najeriya ba, to su ƙara naɗa gamman shan wahala. Wannan ita ce gaskiya. Matuƙar yanzu ana cewa ga wani ƙwararren mutum fitacce mai gaskiya, mai riƙon amana, mai cika alkawari, ma'aikacin gwamnati fitacce, ƙwararre, tsayayye, mai kishin local government da jiha da ƙasa. Ran nan sai aka ba shi shawara ya fito zaɓe. Abokai da 'yan uwa wanda suka san amana shi da gaskiyar shi suka ba shi shawara. Yana cewa ya amsa wannan kira, ya zaɓi fatin da zai shiga, sai shugabannin fatin sai su sa a kira taro. Ana kiran taro sai a zaunar da shi. Ranka ya daɗe Malam Mudi, mun ji an ce ka fito za ka yi takarar ciyaman na local government. Ce eh, haka ne, bisa shawarwari da abokai da 'yan uwa da makwabta suka bani. To ranka ya daɗe, ka shirya? Ce eh, na shirya, duk takarduna na aiki na haɗa, kuma 'yan takarduna na yabo da na samu a local government da jiha da gwamnatin ƙasa duk ga su dai na haɗa. A'a, ranka ya daɗe, wai abin da muke magana, akwai kayan aiki? Sai ya ɗan wawai ga haka, wai bai gane ba. Sai wani mara kunya ya miƙe ce, ranka ya daɗe, wai maganan da muke, akwai garin magani sha yanzu magani yanzu? Ka san ko yara za mu tura manna posta sai mun ba su kuɗin koko. To ka yi wani shiri? Ce a ni dai tsakani ga Allah aikin da ne ba wani abu da na tara, ba ni da wani abu. Ba ka da kuɗi, ranka ya daɗe, ka fito zaɓe? Amadu a rufe mana taron nan da addu'a. Eh, wai tun da ba yi da kuɗi a rufe taron da addu'a. Amma da zaran an samu wanda ke da kuɗin, bai da gaskiyar, bai da amanar, bai da cika alkawarin, bai da kishin local government ɗin, ba ruwan shi da taimakon 'ya'yan jama'a, ba ruwan shi ma da taimakon kowa. In ma ya ga dama sai ya rufe ƙofar ofis nasa da gidansa. In jama'a sun taru ya ce, kai, ka je ka gaya masu ban son ganin kowa, kuɗi na suka bani shugabancin nan, ba na son ganin kowa. To tun da dai yana da kuɗi kuma zai raba wa mutane kuɗi, to shi fa za a zaɓa. To ku gaya mun ranar da za a yi maku aiki. Don haka saboda wannan dalilin sai ka ga mutum ya yi riga da wando da takalmi da hula da arewa don ya ci zaɓe. Ya yi riga da hula da takalmi da arewa don ya ci zaɓe, ya sawo tufafin, ya sawo mayafi da lullubin musulunci ya lulluɓa jikin shi, In ya ci zaɓen, ba ruwan shi da musuluncin, ba ruwan shi da arewar, don dama ba su ke gaban shi ba. To idan ba mu canza wa'innan miyagun ɗabi'un ba, muna nan cikin wahala. Saboda haka mu haɗa kai, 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 kuma mu fito mu rajista. Kuma don Allah, don girman Allah, mu yi ƙoƙari mu nisanci harkar siyasar kuɗin nan. Wallahi matuƙar ba wannan muka nisanta ba, ba za mu samu canji a ƙasar nan ba. Bayan wannan, 'yan siyasa, don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Idan harkar siyasa ta taso da kamfen, ku zo ku sai adda, takobi, wuƙaƙe, bulala, gora, ku zo ku ba 'ya'yan talakawa, ku sau wadatattun kayan maye ku ba 'ya'yan talakawa, ku kawo kuɗi ku ba su, su sha abubuwa na maye, su riƙe makamai a ba su pick up, suna zagayawa cikin gari. Duk wani mai mutunci ku riƙa sa su suna kama sunan shi suna mai ashar, don ku tsorata mutane, kowa ya ɓoye, don ku yi maguɗin zaɓe a ce kun ci zaɓe. Ku ji tsoron Allah. Akwai yau matubular sara'ir, ita ce ranar tashin alkiyama. Fama lahu min quwwatin.
يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
Ranka ya daɗe, yanzu wannan ita ce amanar da muka baka. Kai, ‘ya'yanka suna Ingila suna karatu, ‘ya'yanka suna Amerika suna karatu, ‘ya'yanka suna Malaysia suna karatun doctorate, ‘ya'yanka suna can, amma ka ebi ƙwaya da ganye da ainihin abubuwa na faɗa ka ba 'ya'yan talakawa. Yanzu wannan shine shugabancin? Kai ka ɓata ma 'ya'yan talakawa duniyarsu da lahirarsu, kai kuma 'ya'yanka na ƙasar waje suna karatu. A yi ƙoƙari a gyara wannan mummunar ɗabi'ar na.
Akwai wani bawan Allah ya kulle yaro a cikin mota.
Subhanallah.
AA261, namban Jahun ne, Jigawa State. Don Allah in ya je je buɗe yaro ya cire shi a mota.
Allah shi kiyaye. Dangane da wannan, muna kira ga shugabannin siyasa, ku ji tsoron Allah. Mu al'ummar Najeriya, musulmin Najeriya, wallahi muna ganin abin da kuke yi. Za ka ga mutum yana shugaba a gwamnati, a local government, haƙƙin shi ne ya gyara makarantun local government, 'ya'yan talakawa su samu kyakkyawan ilimi. Shi ya kwashe 'ya'yan shi ya kai private school suna karatu, ya ƙi gyara makarantun gwamnati. Yaushe za mu ci gaba da wannan mummunar ɗabi'a? To muna kira ga masu mulki a ji tsoron Allah, a gyara wa'innan ɗabi'u, a taimaka ma talakawa. Wannan shine adalci, wannan shine amana. Ku sauke nauyi da amanar da Allah ya ɗora muku. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda yake cewa: saba'atun yadhilluhumullahu fi zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. Na farko, imamun adilun, shugaban jama'a mai adalci. Adalci lallai ne in kana shugaba ka tabbatar da tsaro a inda kake mulki, ka tabbatar da cewa ka kiyaye nasaban mutane, ka kiyaye hankalinsu, ka duk abubuwa na tsaro da taimako ka yi ma wa'innan bayin Allah. Wannan shi zai sa ka samu addu'o'i kyawawa a bayanka. Al'ummar musulmi, muna fata Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan gari mai albarka, wannan gari mai tsohon tarihi, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara ma wannan gari martaba, Allah ya ƙara ma wannan gari ɗaukaka, Allah ya tabbatar da amincinsa da tabbatar da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan gari.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara wa mai martaba sarki martabarsa. Kuma muna roƙon mai martaba sarki, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kamar yadda ka ji Sheikh Muhammadu Kabir Gombe ya yi wa'azi, muna wa'azi ne da littafin Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙarƙashin fassarar magabata managarta, su ake kira salafu salih. Ya mai martaba sarki, wannan alkhairi na Alƙur'ani da sunna da ya sauka a garinka, in ban kuskuren fahimta ba, babu wani alkhairi da ya fi alkhairin da ya sauka a garin nan. Allah ya taimaki sarki. Mu almajiran marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne, kuma mun sani ku iyayenmu sarakuna akwai kyakkyawar fahimta tsakaninku da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kuma daga cikin irin nasihohi da malam ya mana, duk garin da muka je wa'azi mu yi ƙoƙari mu sadu da mai garin, mu gaishe shi, kuma in ya ba da dama mai nasihohi a ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya taimaki sarki, muna roƙonka kamar yadda Allah ya nufa ka ji wa'azuzzukanmu, ka ji gargaɗinmu da nasihohinmu, to don Allah, don girman Allah, muna roƙonka, wasu ma in sun zo za su yi wa'azi ba mu ba, a ba su dama. To in an ba su dama, sai ka auna abin da muka faɗi ka ji, ka auna abin da suka faɗi, ka auna a kan sikelin hankali na musulunci, ka gane suwaye suke kira akan daidai kuma suwaye suke kira akan bata. Aƙalla yau ba zai kasa shekara 33 ba muna wannan da'awa a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma duk garin da muka je da Alƙur'ani da hadisi muke yin wa'azi. Kamar yadda Malam Muhammadu Kabir Gombe yanzu ya faɗi, tarbiyyar Shehu Ɗan Usman Ɗan Fodiyo a yi wa'azi da Alƙur'ani da hadisi. Akwai wani baiti da Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya faɗi da Hausa inda yake cewa: "Hadisi da ƙur'an kuna ji zumaina, da ijma'u wallahi ɗai abukina, da duban su kullun dare inda rana, idan na ga littattafi in yi murna, suna gwada mai san shi sunna ta sa." A nan abin da yake cewa, hadisi da ƙur'an kuna ji zumaina, zumaina ‘yan uwana, ya ce da ijma'u ɗai abukina, ijma'in malamai, ya ce da dubansu kullun dare inda rana, idan na ga littattafi in yi murna, suna gwada mai son shi sunna tasa. To littattafan Shehu Usman Ɗan Fodiyo, Ihya'u Sunna wa Ikhmadil Bida, su Nurul Albab, su Wasiqatul Ikhwan, su Bayanil Bida'i, su Najamil Ikhwan, da sauran littattafan musulunci wanda shehun musulunci ya wallafa, wallahi da su muke wa'azi. Kuma muna wa'azi da Ahalari da Ashmawi da Izziya da Risala da sauran manya-manyan littattafan malamai managarta magabata. Saboda haka muke roƙo a riƙa aunawa a ga abin da muka faɗi da abin da wasu suka faɗi. Muna fata Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك.
اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka, garin Guru, Guru Local Government, Yobe State, Nigeria, a kuma fadan mai martaba, wato sarkin Guru. Wannan gari ni a gare ni ba bako ba ne. Dalili kuwa, na ɗan yi rayuwa a cikin wannan gari na wani lokaci, iyakaci wanda ba a gan shi ba kwana biyu aka gansa a yi masa kallon bako, amma ni a garin Yobe ɗan gari ne. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. Bisa yardar Allah, wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta shigo don ci gaba da abin da ta saba. To muna roƙon Allah, yadda za aka fara wa'azin nan lafiya, Allah ya sa a ƙare lafiya. Malamanmu da suka gabace mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke da rayuwa kuma, Allah ya ƙara musu jagoranci. To ina da ɗan takaitaccen lokaci ne, ganin haka shi yasa na ga dacewar mi magana akan sifatu ibadar Rahman, wato siffofin bayan Allah waɗanda suke, wato siffofin bayan Allah mai rahama. Akwai mutanen da suka keɓe kansu suna ganin su ne asalin bayan Allah, sauran al'umma kuma sai su biyo su a hankali a hankali, su ma ƙila su zama bayan Allah nan gaba. To ƙur'ani ya bambance mana aya da tsakuwa, ya gaya mana su wane ne bayan Allah a cikin littafinsa wanda yake mai tsarki.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi hauna.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah subhanahu wataala yake cewa ibadur Rahman, bayan Allah mai rahama, su ne waɗanda allazina yamshuna 'alal ardi haunan, suke tafiya a ban ƙasa da natsuwa da tsoron Allah. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai suka yi musu magana, qalu salam, sai su ce musu aminci, aminci. Wannan aya ta yi daidai da wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana haƙoƙin da ke tsakanin bayan Allah da junansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙƙul muslimu alal muslimu sittun, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda shida ne. Da shugaban ƙasa da mai kwasa kashi, in dai musulmai ne, to akwai haƙƙi guda shida a tsakaninsu. Da malami da ɗalibi akwai haƙƙoƙi guda shida a tsakaninsu. Da attajiri da faƙiri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai haƙƙoƙi guda shida a tsakaninsu. Duk wani al'ummar musulmi, in dai ka da ɗan uwanka musulmi, manzo Allah ya ce yana da haƙƙi guda shida a tare da kai. Menene na farko? Idza laqitahu fasallim alaihi. Da kun haɗu da shi, kai mishi sallama. Ciyaman ne kai, kansila ne kai, ɗan majalisa ne kai, sanata ne kai, gwamna ne kai, shugaban ƙasa ne kai, sarki ne kai, idan ka haɗu da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mishi sallama, ba wai ka ɗaure ba. Saboda musulunci bai nuna mana ɗaurewa ba, musulunci bai nuna mana jiji da kai ba, musulunci bai nuna mana cewa a'a, ni yanzu na kai wani munzili da ba zan yi sallama ba, ko kuma ni yanzu na kai wani munzili da in aka yi min sallama ba zan ansa ba. A'a, sai dai koyar da tarbiyyar sallamar kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu, li yusallima saghira ala kabir, wato ƙarami shi zai yi wa babba sallama saboda me? Girmamawa. Warrakibu alal mashi, wanda yake kan abin hawa shi zai wa na ƙasa sallama. Komai sarautarka, komai mukaminka, komai dukiyarka, komai iliminka, in kana kan abin hawa wanda yake ƙasa, Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mishi sallama. Wal qalilu alal kathir, yan kaɗan su za su yi wa masu yawa sallama. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake gaya mana siffofin bayin Allah, su ne allazina yamshuna alal ardi haunan, suke tafiya a ban ƙasa da natsuwa da tsoron Allah, ba sa sauri a cikin tafiyarsu, ba sa takama a cikin tafiyarsu, ba sa jiji da kai a cikin tafiyarsu. Hasali ma, kamar yadda Qur'ani yake gaya mana cewa a cikin dokoki guda 25 da Allah subhanahu wata'ala ya kafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raji, a ciki sai Allah yake gaya masa wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al-arda.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Allah subhanahu wataala ya ce wala tamshi fil ardi marhan, kar kai tafiya a ban ƙasa kana mai takama, kana mai jiji da kai. Menene dalili? Innaka lan takhriqa al-arda, kai dai baka isa ka taka ƙasa ta lotse ba. Duk nauyinka, duk mukaminka, duk dukiyarka, duk iliminka, babu wani mahaluki da aka ce maka ya taba taka ƙasa, ƙasa ta lotse. Walan tablugal jibala tula, kuma baka isa ka fi duwatsu tsayi ba. To su bayan Allah mai rahama, bayan Allah na rahama, allazina yamshuna alal ardi haunan, suke tafiya a ban ƙasa da natsuwa da tsoron Allah. Wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama, idan jahilai suka yi musu magana sai su ce musu aminci, aminci. Wannan sallama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwadaitar da mu. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya wani hadisi da yake cewa ya ayyuhan nasu afshi salam, ya ku mutane ku watsa sallama, wasilil arham, ku sadar da zumunci, wa sallu bil layl, ku yi sallah cikin dare, wan nasu niyamun, mutane suna bacci, tadkhulul jannata bi salamin, sai ku shiga gidan aljanna kuna amintattu. Abdullahi bin Zubair sai ya ce ya samu sana'a, kullum idan gari ya waye sai ya tafi kasuwa, ba shi zai dawo ba sai in rana ta faɗi. Wanda ya sani ya mishi sallama, wanda bai sani bai ya mishi sallama, na kusa ya mishi sallama, na nesa ya mishi sallama, ya wa maza sallama, ya wa mata sallama, ya wa dillali sallama, ya wa mai sallamawa sallama, ya wa ɗan birni sallama, ya wa ɗan ƙauye sallama. Ya dinga yin sallama kenan har sai rana ta faɗi. Saboda me? Isar da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To bayan Allah watsa sallama suke a tsakaninsu. Saboda me? Sallama tana kawar da gaba, sallama tana rage girman kai, Sallama tana sanya natsuwa a tsakanin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To su bayan Allah na ƙwarai, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai suka yi musu magana, qalu salam, sai su ce musu aminci. Ga wata siffar nan daga cikin siffofin su, wallazina yabituna li rabbihim.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Su ne dai muminai, wato bayan Allah na ƙwarai, bayan Allah mai rama, wallazina yabituna li rabbihim, su ne suke kwana ga ubangijinsu sujadan, suna masu sujuda, wa qiyaman, suna masu tsayuwa dan qiyamul layli. Ba sa bacci, ba sa bacci. Shi yasa a can cikin suratul Sabai Allah subhanahu wataala yake gaya mana, inna ma yu'minu bi ayatina allazina idza dhukiru biha.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Me suke yi? Tatajafa
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Suratul Sajada sai take gaya mana, inna ma yu'minu bi ayatina, abun sani kai masu yin imani da ayoyinmu, allazina idza zukiru biha, su ne waɗanda yayin da aka tunasar da su da Alqur'ani, yayin da aka karantar da su Alqur'ani, kharru sujadan, sai su faɗi suna masu sujada, wa sabbahu bihamdi rabbihim, suna tasbihi haɗe da gode ma ubangijinsu, wa hum la yastakbiruna, sa alhali su kuma ba masu girman kai ba ne. Me suke yi? Tatajafa junubuhum anil madaji, gangan jikinsu, haƙarƙarinsu suna nisanta shi da wurin kwarciyarsu. Yad'una rabbahum khawfa wa tama'a. Kaga mutum shi kadai a tamfatsetsen gida, kaga mutum shi kadai a gidan bene, kaga mutum shi kadai a self contained, kaga mutum shi kadai a two flat bedroom, amma ga gado double, ga katifa double, ga zanin gado double, ga mata double, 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 amma haka zai hana idansa bacci yana qiyamul layli. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfa wa tama'a, suna roƙon ubangijinsu suna masu tsoron azabar Allah, suna masu kwaɗayin rahamarsa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azarta su, su masu ciyarwa ne. Yasa Allah subhanahu wataala yake gaya mana daga cikin siffofin bayan Allah mai rama, walladhina yabituna li rabbihim sujada wa qiyama, walladhina idza anfaqu.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Har daga cikin siffofin bayan Allah mai rama, walladhina yaquluna rabbana sirif anna azaba jahannam, su ne waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, isrif anna azaba jahannam, ya Allah ka karkatar da azabar jahannama a gare mu, inna azaba, lalle azabar jahannama, kana gharama, ta kasance a bardako ne a gare mu. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa daga cikin bala'o'i da Allah ya tanazar ranar alkiyama akwai jahannama a ciki. Qur'ani ya gaya mana, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Wanda zai ce ne?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Yayin yake.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, wa ja'a rabbuka, Ubangijinka zai zo yayin da kiyama ta tsayu, wal malaku saffan saffa, tare da mala'iku sahu sahu. Waji'a yawma idhin bi jahannam, a wannan rana za a zo da wutar jahannama. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa a jikin jahannama akwai wasu kugiyoyi, kowace kugiya ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya zuba mala'iku 70,000 a jikinta, suke riƙe da wutar jahannama.
Za a zo da wutar jahannama a filin mahshar, filin da za a tsaye da kiyama. Ga dabbobi, ga ƙwari, ga mutane, ga aljanu, ga mala'iku, ga halittun Allah gabaki ɗayan hallara a filin alkiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ana cikin wannan hali wutar jahannama za ta kubuce a hannun mala'iku, wutar jahannama za ta fisge a hannun mala'iku. Allah subhanahu wataala zai baiwa mala'iku iko da su kamo ta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce baccin Allah subhanahu wataala ya baiwa mala'ikun ikon kama wutar jahannama. Duk wata halitta da ke filin alkiyama sai wutar jahannama ta cinye shi. Duk yawan nan namu, ka dubi kawunan al'umma ana sauraron Alkur'ani, a cikin biliyan sau biliyan babu wani kashi ɗaya da ya hallara a nan wurin. Ba zo ɓangaren aljanu ba, ba zo ɓangaren dabbobi ba, ba zo ɓangaren duwatsu ba, ba zo ɓangaren itatuwa ba. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wani halitta da ke filin mahashar, baccin Allah ba mala'iku iko da sai wutar jahannama ta lashe shi. Jama'a, mu sani wutar jahannama ta kunso masif, wutar jahannama ta kunso bala'ai. Wata rana ana zaune fadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka ji karar wani abu gugu gugu haka. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, "Ya Rasulullahi, karar me muke ji?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani dutse ne Allah ya dan fara jefa wa jahannama ta fara tabawa tun kan kiyama ta tsayu. Girman dutsen akalla ya kai girman dutsen tuwa. Dutsen tuwa malamai sun kwatanta mana girmansa. Shine aka jefa wutar jahannama ta fara tabawa kafin kiyama ta tsayu. Daga lokacin da aka jefa dutsen zuwa yau, dutsen na mulmulawa, yana gangarawa, yana gangarawa, yana gangarawa, bai isa wutar jahannama ba sai yau. Daga lokacin da aka jefa dutsen zuwa yau, manzo Allah ya ce shekara 70. Wannan shine mafi ƙarancin zurfin wutar jahannama. Kuma Qur'ani, Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ya ɗauki alƙawari cewa zai cika wutar jahannama da su wane ne? Da aljanu da mutane. La'amla anna
لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah subhanahu wataala yake cewa la'amla anna jahannama, wallahi za mu cika wutar jahannama, min aljinnati, wato daga aljanu, wan nas ajma'ina, da mutane gabaki ɗayansu. Ba nan ne wurin cikawan ne zai baka mamaki ba. Idan alkiyama ta tsayu, an tura yan wuta gidan wuta, an kai yan aljanna gidan aljanna, yayin da ake tura wa jahannama fasinja, loda mata ake tana haɗewa, loda mata ake tana haɗewa, loda mata ake tana haɗewa. Suratul Qaf ta gaya mana yawma naqulu li jahannama halim talati.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Yan haka ba su ji wannan ayar ba, yawma naqulu li jahannama halim talati.
يوم تقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Ga wasu can yanzu suke sauka a mota ba su ji ba, yawma naqulu li jahannama halim talati.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Masu sukar sunna ba su ji ba, yawma naqulu li jahannama halim talati.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Masu ziyaran kabarin waliyai ba su ji ba, yawma naqulu li jahannama halim talati.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Masu roƙon matattu ka gaya musu yawma naqulu li jahannama halim talati.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Allah subhanahu wataala ya ce yawma naqulu li jahannama, ranar da muke gaya wutar jahannama halim talati, shin kin cika? Fa taqulu hal min mazid, sai ta ce Allah shin da daɗi. To ta yiwu da kai za a dada, Allah ya kare mu. Ta yiwu da ku za a hada, Allah ya kare mu. Ta yi da su za a cika, Allah ya kare mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-kursiyyu mubiyal qadamaini, kursiyin Allah inda Allah yake ije kafafuwansa. Allah zai ce wa jahannama halim talati, shin kin cika? Fa taqulu hal min mazid, ta ce Allah shin da daɗi. Allah ya ƙara tambaya ta halim talati, shin kin cika? Fa taqulu hal min mazid, ta ce Allah shin da daɗi. Har sai Allah subhanahu wataala ya daga kafar sa mai albarka ya dora akan wutar jahannama, sannan wutar jahannama za ta cika. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Mu sani cewa jahannama masifa ce, jahannama bala'i ce, balbalin bala'i ne, kana'i ne, jaza'i ne, kata'i ne. Allah ka kare mu. Saboda haka hadisi na Aisha radiyallahu anha take cewa ittaqun nar walau bi shiqqi tamr, ku ji tsoron wuta ko da da hancin dabino ne, ko da da hancin dabino ne ka ji tsoron wuta, wuta masifa ce. Allah subhanahu wataala ya kare mu.
Daga cikin sifofin bayan Allah su ne waɗanda suke cewa rabbana sarif anna azaba jahannam, ya Allah ka karkatar da azabar wutar jahannama a gare mu, inna azabaha kana gharama, lalle azabar jahannama ta kasance a bar dako ce a gare mu. Yaya take?
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Inna, lalle ita wutar jahannama kanat ta kasance mustaqarran, matabbata ce, wa muqaman, da matsaya. Gawa? Ga waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wataala, ga waɗanda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bin son zuciyarsu, suka bi abin da ransu yake so, to wutar jahannama ta kasance matabbata da matsaya a gare su. Allah ya kare mu. Sai yaya?
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Har yau daga cikin sifofin bayan Allah, wallazina idza anfaqu, su ne waɗanda idan suka ciyar da dukiyarsu, lam yusrifu, a wurin ciyarwan ba sa barna, wala yaqturu, kuma ba sa ruwa. Ka san shi musulunci ya nuna mana tsarin daidai da kyauta, sai da Qur'ani ya gaya mana: wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما مدحورا.
Fataqu maluman mahsura.
فتقعد ملوما محسورا.
Allah subhanahu wataala yake gaya mana: wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kar ka tattara hannayenka ka nokar da su zuwa wayanka. Dan uwanka na birni ya zo babu, na ƙauye ya zo babu, maza sun zo neman taimako babu, mata sun zo babu, gina makaranta ba hannunka, taimakon marayu babu hannunka, gina asibiti babu hannunka, kula da bayan Allah babu ruwanka, taimakon makwabta babu ruwanka. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti, kar ka shimfida hannayenka kuma shimfidawa, fa taquda maluman mahsura, sai ka wayi gari abin zargi wanda ya hasara. Allah ya kare mu. To su sufofin bayan Allah na rama, wallazina iza anfaqu, su ne waɗanda idan suka ciyar dukiyarsu, lam yusrifu, ba sa barna, wa lam yaqturu, kuma ba sa rowa, wa kana baina zalika qawama, su suna tsaka tsaki ne, su ba marowata ba ne kuma su ba masu barna ba ne a wurin kyautar su. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
To kaji bayan Allah, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa kiran wani abin bauta tare da Allah na daban. Wake bayarwa? Allah. Wake hanawa? Allah. Wake ɗorawa? Allah. Wake saukewa? Allah. Wake ba da lafiya? Allah. Wake ɗoro larura? Allah. Wake kawo buɗi a kasuwa? Allah. Wake tauye kasuwancin? Allah. Wake yalwatawa? Allah. Wake kuntatawa? Allah. Wake kaddar tafiya? Allah. Wake kaddar zama wuri ɗaya? Allah. Ba wani sa hannu, ba wai wani sun sa ni a gaba, babu wani wanda zaka roƙa koma bayan Allah. Allah subhanahu wataala aikinsa aikinsa ne, bawa iyaka sai roƙi Allah subhanahu wataala. In Allah ya ga dama ya amsa masa addu'ansa, idan Allah bai ga dama ba ya kasa masa kashi uku, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma min abdin muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithmun wala qatiyatu rahimin illa atahu Allahu ihda thalasa, imma an tu'ajjala lahu da'watahu, wa imma an yadkhiraha lahu fil akhirah, wa imma an yasrifa anhu su'u mithlaha. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu wani bawa musulmi da zai roki Allah wani abu, a cikin abin da zai roƙi Allah babu zunubi a ciki, a cikin abin da zai roƙi Allah babu yanke zumunci a ciki, face sai Allah ba shi ɗayan abubuwa guda uku. Menene su? Imma an tu'ajjala lahu da'awatahu, ko dai abin da ya roƙa a gaggauta amsa masa abin da ya roƙa nan take a bashi. Wata rana wasu mutane guda biyu suna masallaci, ɗaya talauci ya sa abin da za su ci a gidan ma babu, ɗaya ya yi kwangila ta miliyan 70, kuɗin shi ba su dawo ba. An idar da sallah, kowa yana kaiwa Allah ƙara. Wannan yana: ya Allah, ko na masara yau Allah ka san halin da muke ci, Allah ka yalwata mana. Shi kuma wancan yana: ya Allah, ka dai san kuɗin nan ya Allah, da kuɗin suwana a ciki ya Allah, da kuɗin banki a ciki ya Allah, da kaza da kaza na kukuta na haɗa kuɗin nan ne aikin nan, ya Allah ka biya min bukatata. A kai mai roƙon na masarar yau sai kana kallon mai miliyan 70 yana ma ubatakin auren Allah.
Kai mai miliyan 70 sai yana ganin wannan fakirin yana mushi obatakin auren Allah. To Allah yana so ya nuna mana hukunci.